إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل الكريم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو البر الرحيم. Dukkanin godiya da jinjina da kirari wanda ba su da ƙarhe ba su da iyaka sun tabbata ga Allah. Muna roƙonsa da ya kare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shirye shi shine cikakken shiryayye. Allah ka shirye mu ka ɗora mu kan daidai. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Bayan haka, ya ku ƴan uwa masu albarka, saboda lokaci ya ƙure, ba za mu karanta khutubar mu da larabci ba, sannan kuma ba za mu tsawaita muƙaddima ba. A taƙaice khutubar za ta yi magana ne akan abubuwa dai da suke tasowa a wannan ƙasa, wanda wa zama wajibi a kanmu mu dinga wayar da kan junanmu da al'ummarmu game da al'amura da suka shafi addininmu, suka shafi rayuwarmu, suka shafi zamantakewarmu, suka shafi tsaronmu. Kamar yadda a huɗubar da muka gabatar sati da ya wuce, mun kawo lissafi na alƙaluma na abubuwan da suka faffaru tun bayan da shugaban ƙasar Amerika ya yi ikirarin kawo wa Najeriya hari da kuma cewa zai zo ya ceci 'yan uwansa Kiristoci, wanda muka tabbatar da cewa wannan magana da ya ƙarya yake yi. Kuma su da kansu wasu daga cikin waɗanda suke da adalci a cikinsu sun tabbatar da cewa wannan magana ta Trump ƙarya ce. Ba su ba, hatta 'yan majalisarsa a Amerika sun yi jawabai a zama da suka yi a cikin watan da ya gabata, sun tabbatar da cewa waɗannan maganganu na Trump ba maganganu ne wanda suke da kan gado ba, ƙarya yake yi, babu wannan matsalar a Najeriya. In ma akwai ta, to ta shafi kowa da kowa ne, ba ta shafi iya al'ummar Kiristoci kawai ba. A bayan haka, abin da ya sa muke waɗannan bayanai jama'a, wato ita siyasar duniya ba zai yiwu idan an yi magana ku ja baki ku shiru ba. Da irin wannan ne ake turmishe mu, ake danne mu, ake cutar da mu. Yasa ina mamakin waɗanda Allah ya ba su ilimi daga cikinmu, musamman waɗanda Allah ya ba su ilimi na boko, da wanda suke intellectual ne a ƙasa kuma al'ummar mu ne musulmi, suna fitowa su yi jawabai da bayanai akan matsaloli na rayuwa da harkar ƙasa da harkar siyasa da harkar zamantakewa. Amma sai kaga ga wani abu na addini ya taso, duk sai su ja bakin su su yi shiru. Ka rasa ina ilimin su yake, ka rasa meye amfanin karatu. Ai wallahi in dai karatu bai ma amfani wajen ka taimaki addini ba, karatu ya zama karatun banza wallahi. Karatu ya zama karatun Bil'amu dan Ba'ura, watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath, har zuwa ƙarshen aya. Dan haka iliminka idan zai ma amfani, to ya fara ma a addininka, ya fara ma ga al'ummarka, ya fara ma ga jama'arka, ya fara ma a yankin da ka fito, to sannan sai ya maka amfani ga harkokin rayuwarka. To nan ne ilimi kai riba a kansa, ilimi bai riba a kanka ba. Amma yayin da wasu ƴan uwanmu za su fito su yi ta jawabai, su hau TikTok, su shiga kaza, su shiga Facebook, su hau kan WhatsApp, su yi wane ne, su yi jawabai don kare addininsu da manufofinsu da al'ummarsu, Amma sai kaga mutanenmu in ka zo kaga irin status ɗin da suke ɗorawa na gwaigwai da tuntsira dariya da mai da abubuwa wasa, sai ka tunanin wai ina addinin su yake. Ma balu dinuka tarda an tudannisahu wa thawbuka ad-daru maghsulun min ad-danasi inna as-safinata la tajri 'ala al-yabisi. Me addinin ka yayi maka? Addini ya tsaya iya kyawun riga da kyawun gilas da kyawun mota da kyawun gida da kyawun mata, amma abin da ya shafi yadda za a keɓo addinin daga bala'in da ya fada babu kai a ciki. Na rantse da Allah, anta ala shafa hufratin min alhalaki, kana bakin gabar fadawa halaka, sai dai idan Allah ne ya keɓo ka ko ya ceto ka. Allah ka ceto mu, ka keɓo mu gabaki ɗaya. Saboda haka mun yi bayanai a satin da ya wuce game da cewa waɗannan maganganu da Trump ya yi wanda sun tada ƙura, har ma muka bayyana cewa kuma ba mu kaɗai muka bayyana ba, hatta masana masu tattaunawa a gidajen rediyo da jaridu sun bayyana cewa ƙaruwar ta'addancin da aka samu a cikin kwanakin nan a Najeriya sakamakon maganganun da Donald Trump ya yi ne akan Najeriya. Waɗannan ta'addanci ne ƙaruwar kidnappers, ƙaruwar hare-haren Boko Haram, ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga da sauransu ya biyo baya ne sakamakon maganganun da shugaban Amerika ya yi akan wannan ƙasar tamu. So kaga bai kamata mu ja baki mai shiru ba. Don haka a hudubar da ta gabata mun bayyana kan cewa waɗannan hare-hare da ake cewa an kai wa Kiristoci, mu muna da episode ya fi guda 30 wanda ya nuna cewa mu ake kaiwa hari ba su ake kaiwa hari ba. Kuma mun karanto episode ɗin, duk wanda yake son ya tabbatar ya je ya bi hudubar da muka yi satin da ya gabata. Sannan harkar kama 'yan matan nan da aka yi wanda ta haifar da matsala sosai, har aka wayi gari ana trending ɗin wannan maganan, kai ka ce ba a taɓa kama wasu 'yan mata a Najeriya ba sai 'yan matan Kebbi ko sai 'yan matan Niger. Yadda mutane suka tahi suna kwaroroto akan maganar. Muka kawo episode episode da suka faru na sace mana 'yan mata musulmai da aka yi a wasu makarantu, amma ba mu ga hatta al'ummar mu, ba wai waɗanda ba mu ba, ba mu ga hatta al'ummar mu ta fito tana kwaroroto akan cewa "Bring back our girls" ko "our student" ba. Me yake faruwa? Sannan muka kawo cewa Donald Trump ɗin nan da ake magana ya ce wai zai zo ya kare Kiristoci. Jama'a, mun yi ƙididdiga, mun binciki hukumar ƙididdiga ta duniya gaba ɗaya, ta ce daga 2014 zuwa 2015 ɗai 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 sau 400, sau 485 aka kai wa Kiristoci hari a Amerika. Idan kura tana maganin zawo, ta yi wa kanta. Wanda yake cewa zai zo Najeriya ya kawo ɗauki, amma aka gara kawo al'ummarsa ɗauki a ƙasar shi sau 485 a 2023. A 2024 ne abin ya ragu, aka samu sau 415. Sannan jihohin da aka fi kai hari a Amerika wa Kiristoci jihohi ne waɗanda suke manyan jihohi kusan guda shida zuwa bakwai. Daga ciki akwai New York, akwai Texas, akwai Ohio, akwai ainihin wato sauran jihohi ne na Amerika manya waɗanda ake ji da su, irin su Pennsylvania da shauransu. Waɗannan jihohin su ne aka fi kaiwa hari, domin an samu a cikin 2014 an kai musu hari sau 200 da kusan 14. Ina Donald Trump yake zo ya kwaci 'yan uwansa? Wannan shine abin da ya faru. Sannan mun yi bayani kan cewa alƙaluma sun nuna daga 2016 ɗin nan da za mu shiga nan da wata ɗaya mai kyau mai zuwa, akwai al'ummar mu ta jihar Arewa ko ta jihohin Arewa aƙalla mutum miliyan 31 wanda ake hasashen cewa alƙaluma suka nuna cewa za su faɗa yunwa da masifa da tashin hankali da matsala a wannan arewacin Najeriya. Wannan matakai shugabanninmu suke ɗauka domin hana faruwar wannan al'amari, kamar yadda hukumar hasashe na duniya ta ƙididdiga ta gano cewa haka zai iya faruwa? Rayuka ko da aka zubar da su, aka ainihin wato zubar da jininsu, Allah ne kaɗai ya san adadinsu, ba za su ƙirgu ba, ba za su ƙididdigu ba. Duk waɗannan mun yi haka ne, mun faɗa haka ne domin al'ummar mu ta gane cewa ana amfani da waɗannan kafafe na yaɗa bayanai wajen cutar da mu da kwarmato a kanmu cewa mu ne azzalumai, alhalin kuma mu ake zalunta, amma mun kasa fitowa mu magana. To yanzu wani abu da ke faruwa a cikin kwanaki biyun nan da suka wuce shine Wasu daga cikin 'yan majalisu a Amerika, daga cikinsu ma har akwai wasu 'yan Najeriya, sun yi kira mai da kaushin murya akan Amerika ta tashi haikam domin ta tabbatar da ta tsaye da abubuwa guda biyu a Najeriya. Abu na farko shine ta tsaye da shari'ar musulunci. Ta tabbatar da cewa ta tilasta shugabannin ƙasar nan sun soke, sun yi banin ɗin maganar shari'ar musulunci a Najeriya. Abu na biyu, lallai dole ne ta tashi haikam. Amerika suna kiranta ta tashi haikam sai ta soke hukumar Hizba a Najeriya. In ba ku san da wannan ba ku sani. Don ku san cewa wannan ya ƙara fitowa ƙarara cewa ba da kowa ake faɗa ba, da addinin Allah ake faɗa. Ba da kowa ake faɗa ba, da musulmi ake faɗa. Wannan kiraye-kiraye ne 'yan majalisu suke cewa lallai sai an dakatar da shari'ar musulunci a Najeriya, kuma sai an dakatar da hukumar Hizba. Dulau takfuruna. In yaskafukum, in suka samu dama akan ku, inji Allah, yakunu lakum a'da, za su zamanto muku makiya na haƙiƙa, makiya na yankan shakku, makiya addininku. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i, kuma za su shimfiɗa harsunansu da hannayensu akan addininku, akan ku da cutarwa. Kai Allah ya ce wa waddu law takfuruna, sun ma yi fatan ku zama arna kamar yadda suke arna. Sun ma yi fatan ku zama kafire, ku bar shari'ar Allah, ku bar Qur'anin Allah, ku watsar da sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A wani guri ya ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Sun yi fatan ina ma ku zama kafirai kamar yadda suka zama kafirai, sai ku zama ɗaya a gurin Allah. A wani guri ya ce wadda ta'ifatun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin suratul Saffi cewa waɗannan mutanen yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, sun yi nufin su disashe hasken Allah na addini, hasken Annabi Muhammadu na sunnarsa. Liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, sai Allah ya ce wallahu mutimmu nurihi walau karihal mushrikuna. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Saboda haka wannan ayoyi sun ƙara tona mana asirin waɗannan mutane wanda dama mun san su, mun san kuma haka suke, mun san kuma dama ba za su taɓa mana adalci ba akan abin da ya shafi zamantakewar mu da mu da su. Yasa a wani guri ya ce wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙar ku hatta yardukum an dinikum in istata'u, har sai sun maida ku gabarin addinin ku idan suka samu dama. In suka samu dama wallahi sai kun daina abin nan shari'ar Allah, sai kun daina bin tafarkin addinin musulunci. Allah ya ce wa man yartadid minkum an dinihi, duk wanda ya ridda ya bar addininsa daga cikin ku, fa ya mut wa huwa kafirun, kuma ya mutu yana kafiri, Allah ya ce fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Waɗannan su ne ayyukansu suka rugurguje a nan duniya da lahira. Allah ya ce wa ulaika ashabun nari hum fiha khaliduna, kuma waɗannan su ne ƴan wutar jahannama za su dawoma a cikinta. Allah ka tsare ni da ni da ku gabaki ɗaya. Ya ku ƴan uwana masu albarka, menene shari'ar musulunci kam da ainihin wato America take so sai an dakatar da ita a Najeriya? Shari'ar musulunci dai kamar yadda muka sani shari'a ce ta Allah, shari'a ce ta bin Alƙur'ani zalla da kuma hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tare da bibiyar fassara ta magabata da kuma yin hukunci da ita gwargwadon iko, gwargwadon yadda Allah maɗaukakin sarki ya shukunta, ya tsara, ya tabbatar. Wannan ita ce ake kira shari'ar musulunci a fassara ta Hausa gabaki ɗaya. Wannan shari'a Allah ya saka wa Ahmad Sani Yariman Bakura tun farko farkon dawowar demokuraɗiyya ƙasar nan. Wannan bawan Allah da ya samu gwamna dama ya yi yunƙurin haka tun kafin ya samu wannan dama, yana ta ƙoƙari ya ga cewa ta ya za a iya kawo wa addinin musulunci ci gaba. Da haka sai ƙaddamar da shari'ar musulunci. Daga lokacin da ya ƙaddamar da ita a farko farkon dawowar harkar siyasa da demokuraɗiyya, jihohi da yawa na arewacin Najeriya sun karɓa, irin su jihar Kano, irin su jihar Bauchi, irin su jihar Maiduguri, irin su Adamawa, irin su abin nan da shauransu, har nan jihar Gombe duka. Har wa'azin shari'a an zo an yi a nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. To kafin wannan dama ina so ku gane ita shari'ar musulunci tana aiki a kotunanmu na musulunci akan abubuwa da yawa.
Wanda waɗannan abubuwan galibi idan wata doka ko wata tsari ta kai ka zuwa kotu, zaka ga ana aiwatarwa. Misali, harkar auratayya. Har yanzu a arewacin Najeriya ana aiki da dokar Allah ne da dokar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wajen harkar auratayya, wajen harkar saki, wajen harkar idda, wajen harkar marayu da dai shauransu. To sannan tana aiki a ɓangaren abin da ya shafi rabon gado. Don haka babu wani shari'a da take aiki mu a arewacin Najeriya idan aka je kotu wajen rabon gado in ba harkar shari'ar musulunci ba. Alƙali zai zauna ya jawo aya, ya jawo hadisi, yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unsayaini, har zuwa ƙarshe ya bayyana hukunce hukuncen da suka shafi wannan gado da wannan family da wannan gida, cewa ga yadda al'amuran nan suke. To abin da waɗannan mutanen fa suke nufi, hatta waɗannan abubuwan da yanzu suka saura, wanda asali ma su suna cikin wani abu ne na tsarin shari'a, ba su ne asalin shari'ar ba. Akwai maganan yanke hannun ɓarawo, akwai maganan jefe abin yi wa mazinaci wanda yake da wanda bai da mata bulali, haka akwai maganar jefe mazinaci da dai shauran abubuwa na shari'a wanda mu mun sani duk da cewa yana cikin dokokin addininmu, amma yanayin da muka tsinci kanmu a ƙasa irin Najeriya bai ba mu dama mu aiwatar da irin waɗannan abubuwan ba, kuma muka haƙura. Allah ya gani muna da wannan ambition ɗin a ranmu, a zuciyarmu, amma damar shugabanci da yadda za mu zartar da abin ba ta hannunmu. Don haka Allah ya san uzurinmu, ba zai kama mu da ƙin aiki da waɗannan abubuwan ba. Amma abubuwan da ita gwamnatin ta yadda a yi aiki da su, irin su rabon gado, irin su abin da ya shafi harkar auratayya da sauransu, da sulhu tsakanin wanda suka yi faɗa, da ƙoƙarin ƙwato bashi ko wanda ya zalunce ka a ƙwata ma haƙƙinka a mayar ma, da dai shauran waɗannan abubuwan waɗanda su ne suka saura mana muke yi yanzu. Abin da suke kira fa waɗannan mutanen shine a tabbatar an hana hukumomin Najeriya aiki da waɗannan dokokin a cikin arewacin Najeriya. Amma muna nan ba ruwanmu da abin da ya shafi kuma wallahi summa tallahi, kuma ba kwa bi na bahin rantsuwa, duk ranar da tsautsayi zagin mahaifi, in ji Hausawa, ya sa aka yarda da wannan abun, har aka yi tunanin a implementing nasa a ƙasar nan, a arewacin Najeriya, na rantse da Allah bala'in duniya da lahira ya same mu gabaki ɗaya. Wannan yana da kyau kowa ya san wannan. Kuma wannan shari'a fa da aka gabatar, mu ba mu ce shari'ar nan ta shafi wanda ba musulmi ba. Ka je ka duk jihohin da suka kaddamar da shari'a a waɗancan shekarun, sun kaddamar da ita ne cewa iya musulmi ta shafa, babu wanda ba musulmi ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Yanzu misali, hutun Asabar da Lahadi da ake yi a hukumance, a gwamnatance, na rahin zuwa ofis da gurin aiki, dan Allah wannan abin yana da alaka da addinin wasu ko bai da alaka da addinin wasu? Yana da alaka da addinin wasu. Akwai wani musulmi da ya taɓa fitowa ya ce bai yarda da wannan hutun da ake yi ba, sai an soke shi saboda bai da alaka da addinin musulunci? Akwai wanda ya taɓa yin wannan? Babu. Me yasa mu ake mana irin wannan rahin adalci da rahin mutunci, kuma za a zauna a ce za a zauna lafiya? Na rantse da Allah ba a isa ba, kuma na gaba da mutum yayi tsarar wallahi. Ka ce abin da ya saura mana ma na shari'a ba za a yi aiki da shi ba. Abin fa da wannan magana take nufi, idan aka yi implementing wannan abin da suke kira a kansa, ko rigima ce ta haɗa ka da matarka kuka tafi kotu, to da wata shari'a daban za a yi muku hukunci, ba da shari'ar musulunci ba. Idan baban wane ya mutu, aka ɗauki gadon aka kai shi kotu domin a raba, to za a yi rabiyan ne based on wata tsarin doka, ba fa da tsarin dokar addinin musulunci ba. Yana da kyau mutane su gane girman wannan masifar da take tunkara al'ummar musulmi. To waye hana ku addinin ku? Mu muna da aya ma da tace kar mu tilasta ku sai kun bi namu. Allah ya ce la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lam fisama laha wallahu sami'un alim. Babu tilas a cikin addini. Kai, Allah ce mana ma in wanda daga cikin ku ya zo domin ya saurare mu ko ya magana da mu ko ya tattauna da mu, to an gama a tabbatar da cewa ya koma inda ya fito cikin aminci. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amanahu dalika bi annahum qaumun la yafqahuna. Allah ya ce in ɗaya daga cikin mushrikai ya nemi ya zo kusa da kai, ya zo ya tattauna da kai, ya zo ya magana da kai akan abin da ya shafi addininka ko addininsa, ko kuma ya zo ya ji daga gurinku, ko ya zo domin neman wata gudunmawa, Allah ya ce ku bashi mafaka.
Ba shi gurin zama, ku kiyaye masa mutuncinsa da rayinsa da lafiyarsa har zuwa lokacin da zai gama buƙatar da ta kawo shi. Idan ya gama, Allah ya ce thumma ablighu ma amanahu, kuma yarda shi inda zai ji cewa ya samu aminci, nan kan ba wanda zai taba shi. Allah ya ce me yasa nace ku yi haka? Saboda ba su fahimce ku ba ne. In sun fahimci addinin, su za su zo su shiga addinin, kuma su za su ba addinin kariya. Daga cikin Ahlul kitabi Allah ya yabi da wasu daga cikin su cewa man amana billahi wal yawmil akhir. Daga cikin Ahlul kitabi Allah ya yabi cewa idan akwai ka bawa wani amana zai riƙe ma, wani kuma in ka bashi zai riƙe ma. Wa minhum man in ta'amanhu bi qintarin la yu'addihi ilayka, wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin yu'addihi ilayka, wa minhum man in ta'amanhu bi qintarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Wannan fa duk adalci ne na addinin musulunci. Amma Allah madaukakin sarki ya ce kar ku yadda, lalle mutanen nan suna nan suna kin ku, suna ƙoƙarin sai sun rawar gaza muku addini. To wallahi mutane ku ji. Sannan muna kira ga 'yan majalisar mu, wallahi duk ranar da wani dan majalisa ya yadda aka zo da wannan motion din, yadda aka zo da wannan maganar, ya buga mata hannu, ya sa mata hannu, ya yadda, na rantse da Allah daga wannan ranar mun kulla fada da shi kenan har ila yawmil qiyamati. Har kiyama ta tashi ba za mu daidaita da kai ba wallahi. Kuma wallahi ku sani, daga ranar da duk aka ce wannan abun ya samu shiga, don ina mai tabbatar muku waɗannan matakan, ai dama na faɗa satin da ya wuce cewa matakai ne ɗaya bayan ɗaya. Kai ba wai satin da ya wuce ba, a hudubobina da dama na bayyana. Na farko dai an ɗauko matakin cin mutuncin malamai da zubar da darajarsu a gurin mabiya da waɗanda suke sauraron su. Aka zo aka ɗauko mataki na cin mutuncin sarakuna. In ba ku manta ba, aka yi ta ƙoƙarin haɗa rigimar sarauta a jihar Kano, a jihar ina ne, a jihar Adamawa, a jihar ina ne, duk saboda a nuna wa waɗannan sarakunan tun da an gane suna da rigar addinin musulunci, to bari a wargaza sha'aninsu. Malamai tun da an yadda suna faɗa a ji, to bari a zubar musu da mutunci da ƙima ta yadda zai zama ba su da wani kataɓus a cikin al'ummarsu. Kuma da yawa daga cikin wawayen cikinmu da gaurakai sun yadda da wannan, sun dawo yau ba su da waɗanda suke hara da zagi da cin mutunci irin sarakuna da malamai da waɗanda suka saurar da mutunci a cikin al'umma. Ban ce malamai ba sa kuskure ba, ban ce ba sa yin ba daidai ba, amma dan Allah su yadda suke ba daidai ba, waɗancan maƙotansu wanda su ma suna karantar da irin addini irin nasu ba sa irin waɗannan kusakuran. Amma ka taɓa gani wani daga cikinsu ya fito yana zagin malamansa da suke koyar da suke buga mar ganga, suke kaɗa masa ganga, suke masa ihu? Ka taɓa gani ya hau yana cin mutuncinsu irin yadda kai kake cin mutuncin naka? Ka taɓa ganin haka? Oke, ku ne ba ku da hankali, kun iya cin mutuncin naku, amma su sun iya kare mutuncin nasu? Duk abin da wani malami a Najeriya ya samu na alheri ya kai ɗaya bisa dubun abin da malamansu suke samu tsakaninku da Allah? Kai ba malamansu ba, mu dawo ɓangaren mawaƙa. A ƙasar nan sanda aka samu mawaƙin da idan ya zo guri shugaban ƙasa sai ya miƙe mar, haka ne ko ba haka ba? Sai ya dafa kafaɗarsa ya ce my friend, wannan abokina ne, haka ne ko ba haka ba? An samu ko ba samu ba? Kuma wallahi in shugaban ƙasa ya miƙe da gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisa da ministoci, kowa sai ya tashi ya sara mishi. Kun taɓa fitowa kuka nuna wannan mutumin banza ne? Ba ku taɓa fitowa kuka zarge shi ba, sai malamanku. Za ku gaya wa Allah idan kiyama ta tashi. Domin zagin da kake wa malamai dai ba san kana yi ba, abin da Allah ya ɗora musu na karantarwa shi suke yi, ba ruwansu da kai. To za ka yawa ba wa aya zaƙin ta ranar da kuka game da Allah. Ba a ganin duk ƙoƙarin da malamai suke yi, an fi ganin ina kusakuransu yake. At-tatabbu wal ilzamat, ana neman inda za a ci dunduniyarsu. Amma duk alherin da suke bazawa da abin da suke tarewa al'umma, na rantse da Allah, ranar da duk aka ce an hana malamai magana, wallahi tallahi al'umma ta shiga uku. Lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, dhalika bi annahum dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'aluna. Saboda haka wallahi mu sani waɗannan bayan Allah da Allah ya ajiye a tsakankaninmu suke ƙoƙari wajen su nuna wa al'umma halin da take ciki, wallahi ba ƙaramin alheri ba ne rayuwarsu a tsakankaninmu.
Rayuwarsu ba karamar alheri ba ne, amma yau babu waɗanda aka mayar da su mutuncinsu yadda kasan biskit yadda yake da sauƙi wajen taunawa, da mai haƙori da marar haƙori haka zai tauna biskit ya ci ya sha ruwa, ba abin da zai same shi. To yau haka mutuncin masu da'awa ya dawo a gurin mabiyansu. Allah ka sauwaƙe, Allah ka yaye mana. Wannan yana daga cikin abin da suka zo da shi cewa a kare abin nan ɗin Hizba. Yanzu don Allah jama'a, ni kan Hizba a cikin musulmi take aiki ko kuma har da arna take aiki a cikin su? Iya musulmi take aiki a cikin su. Hizban nan tana tare abubuwa da yawa na barna da yake faruwa. Ɗazun nan ina ganin Malam Musa Asadu Suna yana wata magana. Sun je wata hidima ne Kano, sai wata ɗalibar shi ta kira shi, ta ce tana so ta zo ta ziyarce shi ta gaishe shi. Sai ce to bismillah, Allah kawo ta lafiya. Ɗaliba ce sananniya, ya san ta, ta san shi. Ba wai wata mace ne a nesa ɗan kiɗan ka na jiyo wasan kaza ne ba, a'a, sananniya ce, ya san ta, ta san, yace ta zo. Sai ta tambaya a ina suke, sai ya faɗa mata sunan hotel ɗin da suke. Sai ta ce ka ita ba ta zo ba. Sai ce me yasa ba za ki zo ba? Sai ta ce saboda idan ta zo akwai yiwuwar 'yan Hizba su ganta, ko kuma wasu ce ai gata ta zo yin baɗala ko wani a makamancin haka. Ba za a san cewa gurin malam ta zo su gaisa ba. Ina fata an gane. Yanzu kaga kenan su Hizba da duk ake rainawa ana ganin kamar ba mutanen kirki ba, to ashe akwai waɗanda suna shakkar su baje kolin iskanci a gabansu. Haka ne ko ba haka ba? Dan Allah sun tare wani alheri ko ba su tare ba? Sun tare mana wata barna ko ba su tare ba? To ina so ku gane, mu da anan da muke ganin laifinsu ko kuma muke ganin ba daidai ɗinsu ba, to ku sani wallahi su kuma America ashe wannan abin ya tsone musu ido, suna nema sai sun kawo ƙarshen abu. Da haka sai ka taya America faɗa da su, ko kuma ka taya mu faɗa da America a kansu. Wannan kawai shine. Idan kai ma kana cikin ganin masu rashin abin nan, kana cikin masu zagin irin waɗannan mutanen da suke kira zuwa ga addinin Allah, da suke ƙoƙarin su gyara al'umma, da suke ƙoƙarin al'umma ta daina hegantaka, to shikenan kana tare da America. Allah kuma ya ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya jibinci lamarin munafukai da kafirai, Allah ya ce ba wata wata wata, ba wani kamun tasha, kawai ya zama nasu, na loda shi a layinsu, ba ruwa na da shi. Ko kuma ka dawo ka goyi bayan abin da ake yi. Na rantse da Allah mu mun sani hatta waɗannan maganganun da muke yi, na rantse muku da Allah idan na ce muku a yanzu haka akwai wanda yake fassara wa shugabanni a America da Ingila da waɗanda suke kafiran duniya, na rantse da Allah ni ba zan yi mamaki ba. Da haka mu rayuwar mu mun riga mun sallama ta ne, annasru ne aw shahada wallahi. Daga inda suke suna iya satin din inda suke ko kashe ka suke buƙata su za su iya kashe ka. To mu mun yadda mu mutu in dai akan wannan addinin ne, na rantse da Allah sai dai mu mutu a cikin sa, amma ba za mu bari a ci mutuncin wannan addinin ba. Saboda haka al'ummar mu ku sani muna cikin wannan masifar. An sako mu a gaba, abubuwa suna ta faruwa, ana ta yin abubuwa. Hatta waɗannan 'yan baɗala da kuke gani wanda ake biyan su kuɗi, ana biyan su a TikTok, ana biyan su a Tugo, ana biyan su a social media da abubuwan ainihin wato monetization irin na abin da ya shafi Facebook da shauransu, hayar su aka ɗauka domin su gurɓata tarbiyyar musulmi. Kaga wane ya zo ya auri mata, su fito kan abin nan su haɗa conference a yi zazzage-zage, ke yar iska, ke munafuka, ke tsinanniya, ke kaza, ke kaza, to ai ki ne ya kaza, ai shi ne ya sake ni, wane kaza su baya kaza, wane an yi kaza. Wallahi hayar su aka ɗauka don su gurɓata tarbiyyar ƴan matanmu. Kuma ƴan matanmu suna nan suna bibiyar wannan TikTok da wannan Facebook da abubuwa irin wannan, suna kuma sha'awar irin waɗannan ƴan iskan da suke irin waɗannan tallata baɗala da shegantaka. Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunaka. Allah muna roƙonka duk wanda ya ɗauki ragama na yaɗa ɓarna da fasadi da alfasha a cikin al'ummarmu, Allah muna roƙonka in ba mai shiruwa bane Allah ka wargaza sha'aninsa ya Allah. Kamar yadda ka faɗa a cikin suratul Nur, innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu. Lalle waɗanda suke so suke ƙaunar yaɗa alfasha a cikin masu imani, Allah ya ce waɗannan ƴan wutar jahannama ne kuma za su dawwama a cikinta. Allah ka dawwamar da su a cikin wutar jahannama ya Allah. Sannan muna ƙara kira, wannan ƙasa ta mu tana buƙatar addu'a jama'a. Na faɗa muku satin da ya wuce, wallahi wannan ƙasar ba mai dawo da ita cikin taitayinta in ba Allah ba, domin faɗan yana nema ya fi ƙarfin kowa. To amma shi Allah ba abin da ya fi ƙarfin shi. Hatta harkar tsaron nan, ina mai rantsuwa muku da Allah, Tana nema tafi ƙarfin su kansu wanda abin yake hannunsu, saboda sakacin da aka yi a baya, an ƙi a ɗauki matakan da suka dace har abin yake nema ya gagari kundila. Yanzu dai kuna ga a satin nan da ya wuce, ya aka yi sai ga ministan tsaro ya sauka, Badaru Abubakar, tsohon gwamnan Jigawa, sai ga ya sauka babu zato ba tsammani. DW Hausa sun sauke labari da rahoto a kai cewa kwatsam kawai aka ga takardar sanar zane shi, ba a san me dalili ba. Idan da za ka zauna da shi ya bankaɗo ma abubuwan da ya sa ya ji ba zai iya ba, misali in har hakan ne ta faru, na rantse da Allah a inda kake ba za ka iya tashi ba, ba za ka iya tashi ba. Matsalar ta wuce tunanina da naku. Na faɗa muku cewa mutanen nan ba abin da suke so su mai da ƙasar mu illa kamar Sudan, kamar Iraki, kamar Libya, kamar Syria da sauran ƙasashe da suka wargaje yau suka zama khabaru kana a duniya. Kuma da irin wannan abin na ta'addanci, ƙungiyoyin ta'addanci, ƙungiyoyin satar mutane, ƙungiyoyin kaza, ƙungiyoyin kaza. Malam Daurawa da bakinsa yake faɗa, na ji da kunne na, kuma wayan sun ku da yawa sun ji. Bayan kashe Gaddafi, sanda ta kai matakin yadda ake cinikin akuya a kara, an san kara ai da Hausa ko, gurin sai da dabbobi. Ka je gurin Hausa su ka tambaye su meye kara, shine gurin da za a baza dabbobi da akuya da tinkiya da shanu, ana tabawa, ana matsawa, ana wannan nawa. Yace ya rantse da Allah sanda ta koma dan adam haka ake cinikin sa kamar yadda ake cinikin akuya. Yace akwai dan uwansa da aka sace, sun tattauna da wanda suka sace shi, yace wallahi ciniki suka yi sanda aka yi tsada, malam ka biya kaza, yace kaza yayi yawa ku rage mana, ce aka biya kaza. Jama'a ko kun san yanzu har maujin ɗin ɗan adam ana yi a Najeriya? Me ma'anar maujin? Shine mutum ya sayi kaya misali, idan ya saya sai wane ya saya a hannunsa, shi ma wanan ya saya a hannunsa, shi ma wane ya saya a hannunsa, har a kai zuwa ga ƙarshe. To yanzu ya kai matakin da za a kama mutane kamar mutum 50. In aka kama su sai wasu gungun 'yan ta'adda he su ce nawa za ku sayar mana su? Ce to dama muna neman miliyan 50 ne a gurin 'yan uwansu, ku biya miliyan 55 he mu sayar muku su. Su he su biya miliyan 55, su kuma he su ce wa 'yan uwan to yanzu miliyan 60 za ku kawo, sun ƙara ne musu naira miliyan 5. Wannan fa shine al'amarin da yake bin mu. Mu 'yan Gombe, abin da ya sa wannan abin galibi mutane sun ma gafala gabarinsa shine al'amuran har yanzu mu Allah ya taimake mu da sauƙi. Allah ka ƙara kawo mana sauƙi ya Allah. Domin wallahi in aka yi saki jihar mu ta Gombe ta tsinci kanta irin halin da Zamfara da Katsina da wasu jihohi suka tsinci kansu irin Kaduna, duk da an samu sauƙi, ina mai rantsuwa muku da Allah, a nan ne za ku gane irin wannan karatun da muke muku. A nan ne za ku gane ashe waɗannan maganganun in kai kana ɗaukar su ɓata lokaci, na rantse da Allah za ka gane ashe ba ɓata lokaci aka yi ba. Amma ba fata muke ba, muna addu'a kada Allah ya jarrabe mu da irin wannan masifa, domin ta jallabi wasu da yawa. Kuma na sani a cikin kuna akwai waɗanda suna da ƴan uwa da an kama, akwai wanda suna da ƴan uwa da sun biya kuɗin fansa, akwai wanda suna da ƴan uwa da an kama an kashe a wasu jihohi daban. Tunda mu Najeriya kowa zaka same shi, ɗan Gombe zaka same shi a Zamfara, ɗan Zamfara zaka same shi a Gombe. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ga Abdullahi wannan ɗan Zamfara ne, a Anka local government take. Idan ya zauna yana baka labarin abin da ƴan uwansu suke bugo waya suna gaya masa ya faru a local government ɗinsu ta Anka, wallahi sai ka gagara tashi daga inda kake zaune. To matsalar ba mutum ɗaya ta shafa ba, duk ta shafe mu. Muna buƙatar addu'o'i da jan hankalin shugabanni. Muna addu'a su waɗannan shugabanni da Allah ya ba su wannan ragama da wani canje-canje da ake yi, to muna fata Allah ya sa ba canje-canje ne na siyasa ba. Domin duk canjin da ya zama dan siyasa aka yi shi ko dan a fifita wani addini akan wani addini, na rantse da Allah sai yaƙi ya cinye mu. Kuma ku lura wannan gwamnatin daga cikin kuskuren da take yi shine canje-canjenta yana nuna akwai siyasa a ciki, sannan canje-canjenta yana nuna akwai ɓangaranci na addini a ciki. Wallahi ai wallahi ba ku isa ku hana mu faɗa ba wallahi. In ba haka ba yanzu canji na baya-bayan nan, Badaru Abubakar ya sauka a matsayinsa na ministan tsaro musulmi. In ma shi ya sauka, ya dace a ɗauko wani mai capacity musulmi a bashi gurin, ko bai dace a yi haka ba? Ya dace a yi haka. Don me yasa ba za a yi mana ba? Mu ba 'yan Najeriya ba ne? Ba mu da 'yanci? Saboda waɗannan canje-canje da gwamnati take wanda tana nuna siyasantar da ƙasar da kuma ɓangarancin addini a cikin ƙasar, na rantse da Allah ba mu yadda da hi ba, kuma ba za mu yadda da hi ba. Satin da ya wuce na yi magana akan shugaban INEC na yanzu.
Wanda shugaban INEC ɗin nan shekara 3, 4 da ta wuce zuwa 5 ya yi ta rubuce-rubuce yana nuna mu musulmin Najeriya 'yan ta'adda ne. Ko bai yi ba? Yayi. Yayi, kuma yana daga cikin wanda suka dinga kai ƙaran mu America cewa a ɗau mataki a kanmu. Amma yanzu gashi gwamnati ta zo ta ɗauki shugaban INEC na ƙasa ta bashi. Ina kake tsammanin zai mana adalci idan zaɓe ya zo? Saboda haka muna faɗa kuma muna da bakin faɗa. Ai kun san me muka yi muku kafin Allah ya kawo ku gwamnatin, ko ban sani ba? Sun sani. Kuma muna da haƙƙi idan muka ga ba daidai ba mu yi magana. Yadda ba kai ka saka ni ne magana a wancan lokacin ba, wallahi yanzu baka isa ka hana ni magana ba. Saboda haka ba mu yadda da wannan tsarin ba, muna jira dole a ɗau mataki a kai. Amma irin abubuwan da ake na canje-canje da ake nuna ɓangaranci ana danne mu, ba mu yadda da shi ba. Ba muna kira ga gwamnati ta ɗauki matakai a kai. In ta yi zafi, ƙul naru jahannama ashaddu harran law kanu ya'lamuna. Wannan kawai shine abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku, Allah ya yafe mana. Allah ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka agaji al'ummar mu. Allah maɗaukakin sarki ka sa mu gama da duniya lafiya. Bukatunmu na alheri Allah ka biya mana. Damuwoyinmu Allah ka yaye mana. Allah ka shiri ƴaƴanmu. Allah ka shiri matanmu. Allah ka shiri matasanmu. Allah ka shiri ƴan matanmu. Abinda muke nema a gurinka na alkhairi Allah ka bamu. Abinda muke neman tsarinka ya Allah a gurinka na sharri Allah ka tsare mu. Ya Allah, wannan ƙasa tamu ba za mu iya ba, su ma ba za su iya ba. Tsaro na hannunka, kai ne mai tsaro, kai ne mai tsaron masu tsaro. Allah ka tsare mu, ka tsare masu tsaron su ma ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka al'ummar da suke hannun ƴan bindiga Allah ka kubutar da su ya Allah. Ya Allah, duk ɗan bindigan da ba zai tuba ya dawo a zauna lafiya da shi ba, Allah ka hallaka shi a inda yake ya Allah. Allah ka wargaza sha'aninsa a inda yake ya Allah. Ya Allah, Donald Trump da sauran magoya bayansa, da wanda suke dafa masa, da wanda suke taimaka masa, da wanda suke yi masa abin da yake so don ya cimma burinsa akan Najeriya na wargaza ta, na ƙasa wanda suke cikin tare da su a cikin ƙasa da na waje, ya Allah muna roƙonka Allah ka wargaza sha'aninsu ya Allah. Allah kar ka ba su nasara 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 ya Allah. Ya Allah, ka taimaki addininka, ka agaza wa musuluncinka, ka taimaki sunnar manzanka, ka agaza al'ummarka ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Talauci da fatara da muke ciki, da rugujewar kayan abinci, da al'amura da suka wargaje na kasuwanci, Allah ka farfaɗo mana da su ya Allah. Allah ka farfaɗo mana da su ya Allah. Ya Allah, akwai ma'aikata da suke buƙatar promotion, an riƙe takardun promotion, dan Allah ka ba su promotion. In ba ku manta ba, satin da ya wuce na faɗa muku akwai wani bawan Allah, takardunsa sun share watanni a gaban wani babba a ƙasar nan akan harkar promotion, shi kaɗai zai sa hannu ya ƙi ya sa saboda wala Allah musulmi ne ko wani abu makamancin haka. Muna addu'a Allah ka kubutar da shi daga hannun wannan mutum ya Allah. Allah ka saka masa hannu, shi ma ya saka masa hannu ya Allah. Ya Allah, wanda suke buƙatar addu'ar alheri sun faɗa ko ba su faɗa ba, mun sani ko ba mu sani ba, Allah ka biya wa kowa buƙatunsa na alheri. Allah ka yayi wa kowa damuwarsa. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum.